Hujja da hujja dan a fahimci gaskiya, shi shehun sai ya shiru. Iyaka abin da zai ce maka kawai kar ai magana. Yanzu wani abin tausayi, wani abin tausayi, wai ana karatu sai muka yi tuntuɓan wasali ko wani abu makamancin haka, a cikin kalma 1000 ka karanta 999 daidai, sai ɗaya ka kuskure wasali, sai aka ce wai mu'jizar shehu ce ta kama ka. Yanzu idan na ce shehu mugu ne yana sarƙe bakin mutane, kuma sai ya ce na zagi shehu, kuma shi ya faɗa. To abin mamaki, kai kuma da ka zo gaba ɗaya ka kasa karantawa, to kai kuma mu'jiza wace ce ta kama ka? A yoyin shehun yana da mu'jizar da yake taɓa wanda baya yin sa, to ai kuma sai ya zama yana da mu'jizar kare me yin sa. To shehun ya taɓa me yin sa, ya taɓa wanda baya yin sa, ya zama me kenan? Da haka ya ƴan uwa mu gane gonar Allah a kiyaye ta dan a zauna lafiya. Manzo Allah ya ce ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu. Kowane sarki yana da iyakar da ba a shigan masa. Misali na hankali dan ka gane, kowane mai mulki akwai abin da ba za ka yi masa ya ɗauka ba. Sai manzo Allah ya ce to ku saurara ku je, Allah shine mamallakin masu mulki, yana da doka da iyaka da ba a ƙetara masa. In kwa ka ƙetara za ka gane kuranka. Sai ce ku sani iyakokin Allah da dokokinsa da ba a ƙetara masa mafi girma shine shirka. Duk abin da za ka yi Allah yana iya ɗaga ma ƙafa, amma ka ce za ka yi shirka to Allah ba zai ƙyale ka ba. Farar hula ko annabi ko manzo ko ulul azmi minar rusuli, duk wanda ya shiga gonar shirka Allah ya ce ba zan ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Da Allah ya lissafo annabawa, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu. Can sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wallahi duk da sun yi shirka sai mun shure su. Da haka shirka ba a gama duniya lafiya da ita. Ka kiyaye, ka kiyaye. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Da haka waɗansu malaman suka ce jirgin ruwan ita ce aya. Abinda ake nufi da ayatta shine za ta tabbatar da cewa wannan labari na Annabi Nuhu ba ƙirƙirarren labari ba ne, an yi shi. Domin jirgin ruwan yana nan har yanzu, ana zuwa a gan shi a tarihance. Yana wani yanki na ƙasar Indiya a wajen da ake kira da Mausil. An gane ko? Domin Mausil a nan ne inda dutsen Judi yake. Judi kuma shine dutsen da jirgin ruwan ya hau ya tsaya a kansa. Shine Allah ya ce wa qudiya al-amru wastawat alal judi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan an gama ruwa, jirgin ruwa ya tafi ya je ya tsaya akan wani dutse na Judi, anan Allah ya turke shi. To da haka wannan jirgin ruwa yana nan, aya ne, duk wanda yake so ya gani zai iya zuwa ya gani. Ma'ana aya ne kauniya, aya ne a duniyance wanda ido ke iya gani. Waɗansu malaman suka ce kuma yana daga cikin ma'anar aya na jirgin ruwan, daga nan ne aka samo kimiyya da fasaha ƙera jirgin ruwa, domin kafin jirgin ruwan Annabi Nuhu a duniya babu jirgin ruwa, shine jirgin ruwan farko. Shine Allah ya ce wa min mislihi ma yarkabu, daga kwatankwacinsa ne abubuwan da suke hawa a yau na jiragen ruwa suka samo tushe da asali. A wata Allah ayar ya ce wala qad taraknaha ayatan fahal min muddakir, haƙiƙa mun batta ta zamo aya, fahal min muddakir, babu mai tunani a cikin ku ne. To shine dai mala ya ce lakum tazkira ay idza wa ta'iyaha ay wa litahfazaha, kuma mun yi haka ne dan ta kiyaye udhunun wa iya kunne mai ji mai kiyaye abubuwa, ai hafizatul lima tasma'u min al aqwali wal af'ali al ilahiyya, kunne mai ji, ji irin na kiyayewa na zantuttuka da ayyuka na Ubangiji, wal asrarir rabbaniya da sirrurruka na Ubangiji. Wal wa'ayu, mala ya ce abinda kalmar wa'ayu take nufi al hifdhu fin nafsi, kiyaye abu a cikin zuciya. Wal i'a'i al hifdhu fil wi'a'i, shi kuma i'a shi kuma shine kiyaye abu fil wi'a'i a cikin jaka. An gane ko?
Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qala Ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullahi dan Abbas da waninsa sun ce dagal ma'u ay kafura, abin da ake nufi da ruwa yayi ɗagawa shine ya yawaita. Wa zalika sababu da'awatu Nuhin, wannan shine sababin kira na Annabi Nuhu ala qaumihi, ko mummunan addu'a da Annabi Nuhu yayi ala qaumihi bisa ga mutanensa. Ma'ana abin da ya jawo ruwan yayi ɗagawar, yayi ambaliyar, ya zubo ta sama ta ƙasa, mummunar addu'ar da Annabi Nuhu ne yawa mutanensa. Domin ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. A wata ayar ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. Nuhu yayi saranda ya ce ya Allah sun fi ƙarfi na, ka kawo min agaji, inni maghlubun fantasir. Take ku sai Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama, bima'in da ruwa, munhamirin mai zuba kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyuna, sannan ƙasa muka bubbuɗe ta ta zamo mare-mari na ruwa, ko ina bulbular da ruwa yake. Faltaqal ma'u, sai ruwa sama da ƙasa suka haɗu, ala amrin qad qudir, bisa ga umarni na kaddara. Wannan addu'ar Annabi Nuhu ce ta jawo haka. Mala ya ce ala qaumihi, da yawa mutanen sahina kazzabuhu, lokacin da suka ƙaryata shi, wa khalafuhu, suka saba masa. Fa abadu ghayra Allah, Ibn Abbas ya ce sun bauta wa wani Allah ne. Fastajaba Allah lahu, sai Allah ya amsa wa Annabi Nuhu addu'a sa akan su. Wa amma ahlal ardi bit-tufan, Ubangiji ya ga mai yan ƙasa ko mutanen duniya bit-tufan, da ambaliya ta ruwa. Illa man kana ma'a Nuhin fi safinati, kadai sai wanda suka kasance tare da Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Fannasu kulluhum min sulalati Nuhin wa dhurriyyatihi. To daga nan duk mutanen da aka samu a duniya to daga tsatsan Annabi Nuhu ne da kuma zuri'arsa. Ma'ana bayan an kashe duk wa'yancan, to sai kuma aka zo aka halicci wasu daga tsatsan Annabi Nuhu. Wali hadha qala ta'ala mumtannan ala nasi, saboda haka ne Allah mai girma da buwaya ya faɗa yana mai gorin ni'ima ga mutane. Inna lamma dagal ma'u, mu ne lokacin da ruwa ya ɗagawa yayi yawa ya wuce gona da iri yayi ambaliya, hamalnakum, muka ɗauke ku, fil jariya, a cikin mai gudana, wa hiya safinatul jariya ala wajhil ma'i, ita ce jirgin ruwa mai gudana akan fuskar ruwa. Ubangiji ya ce linaj'alaha tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Ibn Kasir ce al ma'ana ay wa abqaina lakum min jinsiha ma tarkabuna ala tayyaril ma'i, muka banzar muku daga ire-irenta abin da kuke hawa akan toro ko na ruwa, fil bihari, a cikin tekuna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Da haka Allah madaukakin sarki kuma a wata ayar ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabuna. Wa qala Qatada, Imam Qatada ya ce ai abaqallahu as-safinata, Ubangiji ya wanzar da jirgin ruwan Annabi Nuhu hatta adarakaha awailu hadhihi al-umma, har farko farkon wannan al'umma sahabbai kenan sun ganta. Wal awwalu azharu, amma tafsirin farko shi yafi fitowa fili kan cewa abin da ake nufi shine ita kissar ake nufi ba iya jirgin ruwan ba. An gane ko? Sannan mala ya ce thumma zakara fi ma ya'ti, cikin abin da zai zo Ubangiji zai ambata a hawala yaumil qiyamati, tashe-tashen hankula da ababen ban tsoro wanda za su faru a ranar tashin alkiyama, wa kaifa yanqasimun nasu, da kuma irin yadda mutane za su kasu bin nisbati, dangane da linqiyadihim lid'awati alhaqqa fi dunya wa adamin qiyadihim laha. Waɗansu sun biyu ga da'awa ta gaskiya, waɗansu kuma sun taurare sun ƙi bi. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatan wahida, nafkhatun wahida, busa ƙwaya ɗaya tak. Malai ce lil fasli bainal khala'iqi wa hiya thaniya, wannan busar ta hisabi ce wacce ita ce busa ta biyu. Busa biyu ce, waɗansu malamai sun ce ma uku ce. Akwai nafkhatu sa'iqi ko sa'aqi, akwai kuma nafkhatu annushuri. An gane ko? Akwai busar da za a yi kowa da komai ya mutu sai abin da Allah ya ga damar bari. Sai an yi shekara 40 a haka duk halittu sun mutu, kowa yana cikin ƙasa. To bayan cikar shekara 40 kuma sai Allah ya sake cewa a sake busa ta biyu.
Don an yi busa ta biyu kuma kowa sai ya tashi. Shine Ubangiji ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Abu Zar al-Ghifari ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene tsakanin busa ta farko da ta biyu? Manzo Allah ya ce shekara 40 ne. Ma'ana ko kai ne ƙarshen wanda zaka mutu a duniya sai kai shekara 40 a kabari. To yanzu ina tunanin wanda suka mutu tun zamanin Annabi Adamu, biliyoyin shekara nawa suka yi a cikin ƙasa, ba wanda ya sani sai Allah. Domin har yanzu masu bincike da bin diddigi na gano abubuwa na tarihi da daɗewarsu sun kasa su gano haƙiƙanin shekarun da duniya ta yi, kuma ba za su iya ganowa ba. Na'urar tasu tana da limit ɗin abin da za ta iya hangowa, akwai abin da ya fi ƙarfinta. An gane ko? Domin tafiyar ta yi nisa, to da ba su iya ganowa ba. Sai dai ka ji an ce yau an gano wani ƙashi a ƙasa, ana tsammanin ya yi shekara miliyan 2. Ƙashi na wani halitta aka gano, aka je aka auna, ana tsammanin ya yi shekara miliyan 2. Wani a ce ya yi shekara miliyan 5, wani a ce ya yi shekara kaza. Kuma duk fa hasashe ne, ba wai tabbas ba ne. Shi ma ɗin a hakan hasashe ne. To haka in ka shiga littattafan tarihi da tafsiri kaga yadda malamai suke kaddara shekaru na tsakanin annabuwa na da wani. Kaga dai tsakanin Adamu da Nuhu shekara 1000 ne cir, wannan babu shakka. Nassi ne Abdullahi dan Abu zai ce tsakanin Adamu da Nuhu shekara 1000 ne, karni 10 ne, duk karni kuma shekara 100 ne. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida. Mutane da sun kasance akan tafarki guda ɗaya. Shine ya ce ma baina Adam wa Nuh, shine tsakanin Adamu da Nuhu, wanda karni 10 akai a wannan lokacin. To a wannan lokacin babu ɗan bid'a, kowa sunna yake yi, babu mushriki, kowa tauhidi yake yi, babu wani mai saba wa Allah, kowa da'a yake masa, kowa ya bi. To shi yasa Allah bai turo annaba ba a lokacin, domin ka ji annabi ya zo to mutane sun karkace. Kamar ka ji an ce wani ne ya tafi asibiti, ai ba lafiya. Ko a ce 'yan sanda sun kira ka, ai da damuwa. Da wata kakanmu muna yara ta tafi asibiti, Rima asibiti, ta yau siyayya. A hanyar unguwarmu akwai ofishin 'yan sanda, dibishin ƙato. To 'yan sanda duk sun saba, suna ganin ta dattijuwa tana fitowa ƙofar gida ta zauna ta sha iska. Kawai da ta tafi Rima asibiti ta dan siyo goranta da sauransu, za ta tako, sai suka ganta a mota, suka ce a hajiya zo mu rage miki hanya. Kawai sai ta shiga, ita ina ruwanta. Aiko aka zo aka sauke hajiya a ƙofar gida, ta shigo gida. Duk mutanen unguwa da suka gani aka gaggaya wa tsofaffi a cikin gida, sai zuwa jaje, me ya faru hajiya a mota? Sai ina ruwanta, rage mata hanya aka. Da haka in dai kaga mutum da 'yan sanda to akwai damuwa, in kaga mutum a asibiti to akwai damuwa. To haka in dai kaji Allah ya aiko annabi to akwai me? Akwai damuwa. Haka Abdullahi dan Abba zai ce, zahirin Qur'ani haka ya nuna, tsakanin Nuhu da Adamu ba a samu annabi ba saboda lokacin ba matsala. Amma da matsala ta abku, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fi. Da aka samu matsala sai Allah ya turo manzanni, ya saukar da littattafai dan su zo su gyara matsalolin. Abinda za a yi sulhu a yi sulhu, abinda za a tabbatar da doka da oda a tabbatar, abinda za a ce ga daidai a tabbatar wa da daidai daidai ɗinta, abinda za a ce ga abinda ba daidai ba nan ma a faɗa. To wannan kenan. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa idza nufikha fi suri, in aka yi busa a cikin ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan ƙahon wani ƙaho ne da Allah ya ba wa